Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bari mu je ƙasar Najeriya, inda akalla mutane 13 ne suka mutu, wasu 53 suka raunata a dalilin tashin wani bam da rashin sani a garin Monguno. Taron ƙasashen yammacin Afirka da aka yi a Najeriya ya haɗa shugabannin yankin, an kuma tattauna da dabaran yadda za a iya janyo hankalin masu zuba jari 'yan ƙasashen waje. Bari mu leƙa ƙasar Libya, inda tashin hankali ne ya taimaka wajen haɓakar ƙungiyar IS shekaru 4 bayan yaƙin juyin juya halin ƙasar. Kuma mu je Congo, inda rashin wutar lantarki ke dakusar da ƙasar wajen fitar da ma'adananta da ke su ne hanyar kuɗin shiga ƙasar. To jama'a, da ƙarshe a Somaliya, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar na fara janyo hankalin 'yan wasa da ƙasashen waje a lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin farfaɗowa daga yaƙi. To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.